Tattauna irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata cikin Alkur'ani game da ruwan sama da kuma irin tasirinsu. Sannan magana ta kawo muka iso wajen magana da ruwa na marmaro, magana da ruwa irin na marmaro. Wato in an ce ruwan marmaro, shine ruwan da ke ɓuɓɓugowa daga ƙasa. Mun fara da maganar ƙissar wato Annabi Ayub alaihi salatu wasalam da ya yi koke, "Rabbi inni masaniya shaitanu bi nusubin wa azab." Ya ce, "Ya Allah, lalle hakika shaidan ya shafe ni da waɗansu irin wahaloli da azabtarwa." Allah maɗaukakin sarki ya masa umarni, "Urkud birjilika," to ka doka kafa ka ƙasa. In ka doka kafa ka ƙasa, hadha mugtasalun baridun wa sharabun, to ga abin wanka nan zai fito maka bayan ka doka kafa ƙasa, abin da za ka yi wanka da shi ka kuma wato sha. An samu Imamu Tabari ya hidda hadisi wanda ya zo daga Mujahid, shi kuma Mujahid ya ji daga Abdullahi dan Umar cewa wato Allah subhanahu ta'ala da ya yi wa wato Annabi Ayuba wannan umarni, duk da kisa Annabi Ayuba mun ji ta, mun tattauna ta gwargwadon hali, daga cikin wa'inda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabta daga cikin bayan shi da jarabawa irin ta ciwo, wanda ya yi fama da ita tsawon shekaru, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufin ya gwada shi sakamakon abin da manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi yake gaya mana cewa ashaddu bala'an ila Allah al-anbiya, thumma al-amthalu fal amthal, hatta yubtala ar-rajul bi qadri imani. Wanda Allah madaukakin sarki ya yi matsamawa a cikin jama'a duka annabawa, sannan masu biye musu a wajen imani, sannan masu biye musu a wajen imani. Haka dai Allah ta'ala yake jarabta mutum gwargwadon imanin shi. Wancan ɗaya hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idza ahabba Allahu abda nibtalahu liyasma'a tadarruahu. Idan Allah yana son bawa ne, sai fa idan yana son shi sannan zai jaraba shi don ya ji me zai ce, ya ji ta bakin shi, ya ji irin yanayin kaskantar da kanshi da zai yi a cikin jarabawar. To haka Allah subhanahu ta'ala ya jarabci Annabi Ayuba da wannan rashin lafiya. Rashin lafiya ya yi tsanani gare shi, ta kai abin da yake da shi na mallaka na dukiya gaba ɗaya ya zama babu. Abin da yake da shi na mallaka ta fuskar iyali, wato matan auren shi, ya zama babu. Ya zama abin da Allah ta'ala ya bashi na 'ya'ya shi ma ya zama babu gaba ɗaya. Lalura ta yi lalura, ya kai ga wato kusan a iya cewa al'umma ta guje shi, kamar yadda ɗabi'a da al'adar mutane ta saba. Ma dama akwai wani abu na lalura, sai ka ga mutane in ba masoya na haƙiƙa ba sun watse sun bar mutum. Don haka lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya tashi ya kawo ma Annabi Ayuba alaihi salatu wasalam mafita a kan lalurar shi, sai Allah ta'ala ya ce wato urkud birjilik, wato ka tafa, ai ka ɗan yi gudu, wato ka ɗan yi sassarfa, sannan ka doka kafa ka ƙasa. In ka doka kafa ka ƙasa, to sai ya ɓaci cewa to za ka ga ruwa ya bulbulo daga ƙasa, wanda yake shine muktasal, ka fara yin wanka da shi. Tunda an ce lalura ta Annabi Ayuba lalura ce take akwai ta ciki kuma akwai ta waje. A waje ta shafi ƙurarraji da ɓacin jiki, a ciki kuma dama abubuwan da shaidan ɗin da Annabi Ayuba ya ambata, inni masaniya shaitanu bi nusbin wa azab, shaidan ya shafe ni da wato wahalarwa da kuma azaba. Don haka an ce wato a wannan hadisi, wato bayan da Annabi Ayuba ya doka kafa ƙasa, marmaro ya fito, ya ɗebi ruwa ya wanke jikin shi, sai ya tafiya kamar kimanin taku 40 gaba, sannan ya sake buga kafa ƙasa, sannan ruwan ya sake bulbulowa, sannan ya sha wannan ruwa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi waraka. To wannan shine mahallin shahid na maganar mu cewa ruwa galibi mai bulbulowa daga ƙasa, yan uwa musulmi, galibi duk inda ruwan marmaro yake akwai albarka ciki, akwai wata rahama da kuma mafita ta Allah subhanahu wa ta'ala akan bayi. Ku lura da kyau yan uwa musulmi, duk inda aka samu wani wuri ruwa na bullowa haka nan, wato musamman daga duwar watsu, a samu kawai dutse ya fashe ruwa na fitowa a ciki, a samu kawai wani wuri wanda yake ba wai cikin hadama ba ne ba ruwa ya cika ƙarƙashin ƙasa yana fitowa, in ka shiga wurin da ruwa ne, a'a, kawai a samu tsakanin wata wato abin nan babbariya ta ƙasa ruwa na bulbulowa, ko a samu ta wani kogon ice ruwa na fitowa, ko a samu wato ta wata magangara inda wato ruwa ke bi ta wata jiha ta wuce, amma sakamakon abin da kila ruwa ke nutsa a ciki, nutsa mai nisa a ƙasa, kuma ta yi zagaye-zagaye mai yawa sannan ta bullo ta wurin, Sakamakon wani abu da Allah Ta'ala ya so ya fitar wurin. To galibi duka irin wa'annan ruwa su ne mutane ke masuna da ma'ul ijaba. Duk inda ya bula a wani wuri sai a ce masa ma'ul ijaba, wato ruwa ne wanda Allah Ta'ala yakan amsa addu'o'in bayan shi da su. Galiba ne ya zama wato wani abu da an saba da shi, duk inda aka iske ruwa yana bullowa da karan kanshi, to yana zama magani ga al'umma. Ƙalla ne zaka iske ruwa yana bullowa da kanshi bai zama magani ga al'umma ba. Misali, wani masani yana cewa duk inda ka iske ruwan marmaro ko ruwa mai bulbulowa da kanshi da ƙasa, galiba ne irin ruwan baye daga saman duwatsu. To in dai wurin akwai jeji sosai, to galibi ta ƙasa kamin ruwan ya fito waje a ganshi, yakan wanki sauya ta itatuwa daban-daban daban-daban daban a ƙarƙashin ƙasa kamin ya bullo waje. Sannan yakan wanko nau'uka na ƙasa wanda kamar yadda muka sani.